Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Imara, wanda marubuciya Amina A. Ibrahim ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda "Wow, beautiful." Khalil ya samu kansa da furta hakan yana sakin wani yalwataccen murmushi. Ya saba ganin kyawawan 'yan mata amma bai taɓa ganin mai kyau irin Imara ba. Yana cikin wannan tunanin ta buɗe ƙofar ta shigo ta dawo inda take. Not too long shi ma ya shigo ɗakin yana sanye da wata jallabiya ash colour. Gaba ɗaya gashin kansa ya rufe fuskarsa, da alama daga wanka ya fito, don babu alamar gyara a kan nasa. Tafiya yake a hankali kamar ba wanda aka yi wa rahoton ciwo ba. "Aban, menene haka? Baka ga halin da take ciki ba ne?" Bai ce komai ba sai hannunsa da ya sanya ya ɗan hargitsa gashin kansa kafin ya tsuguna daidai inda take. Hannunsa ya kai ya taɓa wuyanta, ya yi kamar zai miƙe tsaye sai kuma ya sunkuya, ya ɗauke ta tamkar baby ya yi waje da ita. Zaria Road, Kaduna. Zaune take gefen gado, ta zuba wa kanta idanu, wayarta ce ta shiga ringing. Ta kalli wayar ta taɓe baki ta ci gaba da kallon fuskarta. Sai da aka yi four missed call kafin ta ɗauki wayar ta sanya ta a fly mode ta yi cilli da ita kan gadon. Turo ƙofar ɗakin aka yi wanda ya sanya ta juya don ganin wanda ya shigo mata ɗaki. Murmushi ta sakar mata tana ƙarasowa ta ce, "Har yanzu shirin ne biki gama ba? Kin fi son sai babanki ya zo yana jiran ki ko?" Miƙewa tsaye ta yi tana gyara zaman mayafin jikinta ta ce, "Na fa gama, Mom." Numfasawa ta yi ta ce, "Yanzu sai yaushe?" Langabar da kanta ta yi ta ce, "Ke da kika kore ni, wallahi sai na daɗe ban zo Kaduna ba." Murmushi Mom ta yi ta ce, "Allah ya huci zuciyar mamana, ba korarki nake ba. Halin mahaifinki na sani, ba na son ya yi miki faɗa ko ya yi wa mahaifiyarki shi ya sa, amma ke kin san ba na son na yi missing ɗinki." Rungume small mom ɗin tata ta yi tana turo baki ta ce, "Me too, Mom." Shafa bayanta ta yi ta ce, "Mu je kar ku yi missing flight." Tsaye suke a farfajiyar gidan. "Aisha, Aisha." Juyowa ta yi ta kalle ta ta ce, "Lafiya dai?" Murmushi ta tana kallon 'yar uwar tata ta ce, "Yau Anty Jidda za ta koma Kano fa." Wani tsalle Aisha ta yi ta rungume ta tana dariya ta ce, "Kai amma na ji daɗi. Alhamdulillah mun rabu da jaraba. Insha Allahu ba za ta sake dawowa gidan nan ba." Buɗe baki dai za ta yi magana ta ga ta fito tana jan trolley ɗinta, sanye take da wata doguwar rigar Egypt abaya. Coffee colour, ta sanya wani sunglasses a idanunta, hannunta ɗaya riƙe da handbag ɗinta. Sai taunar chewing take. Ta gabansu ta zo za ta shige, suka kalle ta ba tare da sun ce mata ko a dawo lafiya ba. Suka shige cikin gidan. Yanda ba su nuna sun ganta ba haka ita ma ba ta nuna ta gansu ba, kanta tsaye ta shige bayan mota. Driver ya ja ta zuwa airport. Kano State. Murmushi Mama ta yi tana kallon Jadda ba ta ce komai ba. Riƙe haɓa Jadda ta yi tana ƙanƙance idanu ta ce, "Au, sallamammiya kika mayar da ni ko me? Ina faɗa miki abin da matar nan ta yi min amma kina min dariya. Eh lallai, bari shi wanda na isa da shi ɗin ya dawo. Wallahi sai na saka ya sake ta idan ba ta yi wasa ba." Girgiza kai Mama ta yi cikin cool voice ɗinta kamar ko da yaushe ta ce, "Ki dai yi haƙuri Jadda. Maybe gajiyar tafiya ya sa ba ta zo ta gaishe ki ba." "Babu wani gajiya, rashin arziki ne irin nata. Kuma za ta san da ni take zancen. Ba dai ɗana take aure ba." Jadda ta faɗa cikin faɗa, ita dai Mama ba ta sake cewa komai ba gudun kada ita ma ta yi wani laifin. A hankali ta shiga buɗe idanuwanta wanda suka yi mata nauyi, ɗakin da take ta ƙarewa kallo, kafin ta fara yunƙurin tashi zaune. Kallon hannunta ta yi ta ga an saka mata drip, a hankali memories ɗin abin da ya faru ya fara dawo mata. Wani irin raunataccen kuka ne ya ƙwace mata ta shiga rera shi kamar ƙaramar yarinya. Sai da ta yi mai isarta sannan ta tashi da niyyar fita daga ɗakin. Daidai nan ya buɗe wata ƙofa ya shigo. Kallo ɗaya ya yi mata ya ɗauke kai ya nufi gaban gadon. Drip ɗin hannunta ya cire sannan ya ɗago yana kallon ta. Saurin ɗauke kanta ta wasu hawaye na biyo fuskarta. Taɓe baki Aban ya yi bai sake bi ta kanta ba. Ya juya ya fice daga ɗakin gaba ɗaya. Da idanu Imara ta bi shi sai kuma ta sake fashewa da wani sabon kukan tana bubbuga ƙafa. Da gudu ta dawo ta rungume mahaifiyar tata tana murmushi ta ce, "Mom, na yi missing naki." Murmushi ita ma ta ce, "Ni ma haka Jidda. Ya hanya?"
Bata ba ta amsa ba, sai kallon ƙofar ɗaya apartment ɗin take, ganin abin take kamar a mafarki. Hakan ya sa ta kasa ƙarasawa gurinsa, ta juyo ta kalli Mom. Bakinta na rawa ta ce, "Mom, ya Aban ya dawo?" Wani kallon Mom ta watsa mata kafin ta ce, "Ya dawo mana, mene haɗinki da dawowarsa? Ko har yanzu akwai wani abu a zuciyarki ne? Kar ki fara cewa za ki yi abin da zai saka ni a bakin duniya, Jidda. Ki fita harkarsa, a daina yi mana kallon waɗanda ba su kai ba. Idan kuma ba haka ba." Sakar baki Mom ta yi, ganin Jidda ta yi hanyar apartment ɗin babu ma alamar tana sauraron abin da take faɗa. "Jidda, Jidda." Tamkar ba da ita take magana ba, don ko juyowa ba ta yi ba ta shige apartment ɗin. Tsabar takaici kasa motsi Mom ta yi, ta dinga kallon ƙofar ko za ta ga Jidda ta fito. Amma shiru, babu labarinta. "Mom, lafiya? Ina Jiddan?" Kallonta ta yi bata ce komai ba, ta juya ta bar wajen. Da idanu Suhaila ta bi ta, sai kuma ta ɗaga kafaɗarta, irin bai dame ta ɗin nan ba. Ta yi waje tana riƙe da car key ɗinta. Kai tsaye Jidda sama ta haye don babu kowa a falon, kasancewar lokacin duk suna gurin aiki. Ƙofar ɗakinsa ta buɗe ta shiga, bakinta ɗauke da sallama, shiru ta ji, da alama ma baya ciki. Ɗan haɗe fuska ta yi a shagwaɓe ta ce, "Ina kuma ya je to?" Juyawa ta za ta fita, ta ji an buɗe ƙofar bedroom ɗin an fito. Da sauri ta juyo bakinta ɗauke da murmushi, sai dai abin da ta gani ya sa ta yi saurin haɗe fuska, kamar ba ita ba. Kallon ta Imara ta yi da idanunta wanda suka kumbura saboda kukan da ta sha. Bata ce mata komai ba, ta zo za ta shige ta gefenta. Kasa jurewa Jidda ta yi, ta jawo rigarta tana watsa mata wani banzan kallo ta ce, "Hi, me kike yi a nan? Ina mai ɗakin yake?" Kallonta kawai Imara ta yi ba don ba ta san abin da Kallonta kawai Imara ta yi ba don ba ta san abin da ta ce ba. Yin shirin nata ya sake ɓata wa Jidda rai, cikin masifa ta ce, "Ke, wane ubanki a garin nan da har ina miki magana kina jina? Me kike taƙama da shi?" Numfasawa Imara ta yi ta sake yunƙurin fita a karo na biyu. A fusace Jidda ta jawo ta kafin ta yi aune ta sauke mata wani lafiyayyen mari. Daidai nan Aban ya buɗe ƙofar ɗakin ya shigo. Da idanu ya shiga bin su, Jidda ta yi saurin ƙarasawa inda yake tana murmushi ta ce, "Yaya, daman ka dawo?" Kallon ta ya yi bai ce mata komai ba, ta san me yake nufi, hakan ya sa ta haɗiye ranta. Tana kallon Imara wacce ke tsaye hannunta ɗaya bisa kuncinta. Ta ce, "Wai ina yi mata magana tana ji ta yi min banza. Ka san ni kuma ba na ɗaukar raini." Ta ƙarashe maganar tana haɗe hannayenta a ƙirji. Kallon Imara kawai ya yi sannan ya kalli Jidda. Cikin cool voice ya ce, "Get out." Kallonsa Jidda ta yi, nan da nan hawaye ya kawo idanunta, ba ta ce komai ba ta juya ta fice daga ɗakin. Tana banko ƙofar. Girgiza kansa ya yi kawai sannan ya ƙaraso gabanta, wuyanta ya taɓa ya ji sanyi ƙalau da alamar zazzaɓin ya sauka. "Je ki wajen Mama ta baki abinci." Abin da kawai ya faɗa kenan ya shige bedroom ɗinsa. Da idanu Imara ta bi shi kafin ta juya ta fice daga ɗakin, har sannan hawaye bai bar zuba daga idanunta ba. Mama na zaune kan kujera idanunta maƙale cikin glass tana kallon show ɗin da ake haskawa a TV. Jidda ta sauko daga sama. Da idanu ta bi ta har ta ƙaraso gabanta ta tsuguna. "Mama, ina yini? Saukar yaushe Hauwa'u?" Ɗan murmushi Jidda ta yi ta ce, "Zuwa na kenan shi ne na ga motar ya Aban na biyo shi." Jinjina kai mama ta yi ta ce, "To sannu da hanya, ya su Jamilan?" "Suna nan ƙalau alhamdulillah. Ina Jadda?" Murmushi mama ta yi ta ce, "Tana ciki, tunda ta dawo ta ƙi komawa apartment ɗinta." Dariya Jidda ta yi ta ce, "Jadda rigima, let me take shower sai na zo na gaishe ta." "Okay." Mama ta ce, Jidda ta tashi ta fita. Abi ne ya sauko daga cikin shigarsa ta manyan kaya kamar ko da yaushe. Kallonsa mama ta yi ta ce, "Yau ka makara yallaɓai." Rolex ɗin hannunsa ya kalla ya ɗan yi tsaki ya ce, "Ban san time ya tafi haka ba. Ina Aban yake?" Tashi mama ta yi ta ce, "Yana ciki, ka san halin shi dai, maybe jira yake hutun da ya ɗauka ya ƙare ya koma bakin aiki." Girgiza kai Abi ya ce, "No, mun yi magana da shi ai, ya ce yana son a gama komai na asibitin ne kafin ya koma Abuja. So kin ga dole a sake ba shi lokaci." Numfasawa mama ta yi ta ce, "Jadda na neman ka tun ɗazun." Dafe kansa ya yi ya ce, "Ya Rabbi, har zan manta na fita. Ai kuwa da ka dawo yanzu." Ta faɗa tana murmushi. Girgiza kansa ya yi shi ma yana murmushi ya hanyar part ɗin da take. Yana barin wajen Imara ta sauko tana tafe a hankali. Kallon ta mama ta yi ta ce, "Daughter, kin tashi?" Jinjina mata kai ta yi.
Dan bakinta ya yi nauyi, kama hannunta ta tana kallon fuskarta ta ce, lafiya, me ya samu fuskarki? Waye ya mare ki? Girgiza kai Imara ta tana aro dauriya gudun kada ta yi kuka ta ce, babu kowa, bigewa na yi. Shiru mama ta yi ba don ta yarda da abin da ta ce ba, sai don ba ta son ƙure ta. Mu je ki yi breakfast. Girgiza kai ta yi ta ce, na ƙoshi. Haɗa rai mama ta yi ta ce, da kika ci me? Sunkuyar da kanta ƙasa ta yi tana wasa da fingers ɗinta. Tallafo haɓarta mama ta yi ta ce, ki daina ɓoye min komai, mu je ciki, ina son magana da ke. Kallon ta Imara ta yi, hawaye na taruwa a cikin idanunta ta ce, tom mama. Zaune ya same ta tana jan tasbaha, sai da ya bari ta idar sannan ya gaishe ta. Jadda, lafiya kike nema na? Girgiza kai Jadda ta shiga yi tana kallon sa ta ce, wai kamar ni za a yi wa irin haka ko? Kana sane da matarka ba ta zo ta gaishe ni ba tun da na dawo daga asibiti? Yau ko zaman kafirci muke da ita ai ya ci ta zo ta duba ni ko? Amma wallahi matar nan shiru ba ta zo ba. Ina jin sanda suka dawo daga bikin amma ta kasa shigowa ta ce min sannu ya jiki. Haka ake rayuwa Fadil? An kyauta min kenan? Haka ta ga Fatima na yi? Kullum cikin ɗawainiya take da ni yarinyar nan ba ta taɓa gazawa. Shi ne ita za ta dinga wulaƙanta ni? Me na mata? Me na mata iyi? Ta ƙarashe magana tana goge hawaye da hijab ɗin jikinta. Shiru Abi ya yi na wasu sakanni, gaba ɗaya ransa ya gama ɓaci, ko da wasa bai yi tunanin ba ta zo ta duba mahaifiyarsa ba. Duk da ta san abin da ya same ta. A hankali ya kamo hannunta cikin son kwantar mata da hankali ya ce, don Allah Jidda ki yi haƙuri, zan yi mata magana. Kuma insha Allahu hakan ba za ta sake faruwa ba. Zan san da yadda zan yi da wannan matsalar. Amma kar ki damu kanki wani ciwon ya sake kama ki kamar da. Ki yi mani wannan alfarmar. Jinjina masa kai tai ta ce, babu komai, ni kawai faɗa maka na yi amma ban riƙe kowa a zuciyata ba. Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, na gode Jadda, bari na je. Allah ya tsare ka ya yi maka albarka ya kula da kai da yaranka. Murmushin jin daɗi ya ce, amin ya rabbi Jadda. A fusace ta buɗe ƙofar falon tana zuwa ta faɗa kan mahaifiyar tata tana fashewa da kuka. Girgiza kai mom ta cikin ɓacin rai ta ce, da na gargaɗe ki ai baki ji ba Jidda. Kin yi tunanin ko ya sauya ne? Da dai Aban ya so ki amma tuni aka shiga tsakaninku. Saboda haka tun wuri na faɗa miki ki fita hanyarsa. Ki daina zuwa inda ma yake kada ke ma a yi miki wani mugun abin. Cikin shashshekar kuka ta ce, wallahi momi ina son Aban kuma ni shi zan aura, wallahi shi nake so. Shi ne wanda zuciyata ta zaɓa mini kuma zaɓinta zan bi. Ki taimake ni momi, ki taimaka. Ta ƙarashe maganar tana sake rushewa da wani sabon kukan. Shiru momi ta yi don abin ne ma yake ya fi ƙarfinta. Tsayin lokaci tana neman yadda za ta raba wannan al'amari amma abu ya ƙi yiwuwa. Tana cikin wannan tunanin ya buɗe ƙofar ya shigo. Da sauri Jidda ta tashi ta shiga goge hawayen fuskarta. Ta tsuguna kanta a ƙasa ta ce, ina yini Abi? Sai da ya ƙare mata kallo sannan ya ce, lafiya ƙalau. Daga haka ta tashi ta shige ciki. Yanzu abin da kika aikata daidai ne kenan? Mahaifiyata ita ce abar rainawarki? Daga ke har 'ya'yanki babu wanda ya iya zuwa ya gaishe ta? Kun san kuma ba ta da lafiya? Daga jinya ta dawo? To bari ki ji, idan har kina son zama cikin gidan nan ƙarƙashina, to dole sai kin girmama mahaifiyata. Idan kuma ba haka ba wallahi zan ɗauki mummunan mataki a kanki. Za ki san da ni kike. Yana gama faɗar haka ya juya ya fice daga ɗakin kamar zai tashi sama. Da idanu momi ta bi shi sai kuma ta taɓe baki. Allah na tuba, matar da ba son ganina take ba me zan je yi mata? Ta faɗa a fili tana danna wayarta. Kallon ta mama ta yi, ganin yadda jikinta ke rawa ta ce, natsu Imara, faɗa min me yake faruwa? Me kika yi masa ya sake ki? Bata san sanda ta faɗa jikin mama ta fashe da wani raunataccen kuka mai taɓa zuciya ba. Kuka take irin mai fitowa tun daga ƙasan zuciya. Kuka ne wanda ke nuna zallar damuwar da take ciki. Kuka ne irin wanda ke nuna komai ya ƙare min a rayuwa. Yadda take jan numfashinta ya sa mama ta yi saurin rungume ta tana shafa kanta. Mama, ya sake ni. Mahir ya sake ni baya so na, me yasa mama? Me na yi masa? Ya yi min laifi kala-kala amma na haƙura, me yasa shi ba zai iya haƙura ba idan na yi masa laifi? Ni kawai son sa nake mama, amma shi kuma ya faɗa min baya so na, me yasa? Me yasa mama? Wallahi ba ni na kashe Amir ba. Ban kashe shi ba mama. Me yasa zan kashe Amir bayan shi ne wanda ya ƙaunace ni a lokacin da kowa ya juya min baya?
Me yasa zan kashe mutumin da al'umma ke maraba da samun shi a cikinsu? Ba zan iya kashe ko da ƙwaro ba ballantana mutum kamar Amir. Ba ni ba ce, wallahi ban aikata ba mama. Ban kashe Amir ba, ni ma ina son Amir. Imara na son Amir amma ya mutu. Ya mutu ya bar ni a wannan duniyar mai cike da ruɗani da tashin hankali. Wallahi ba zan iya ba, so nake na mutu mama. Mutuwa nake so. Kowa ya mutu ya bar ni. Na rasa mama, na rasa granny, na rasa dodona, na rasa Mahir, na rasa Amir, ba ni da kowa, ba ni da kowa mama. Wasu zafafan hawaye ne suka shiga sintiri kan fuskar mama, duk da bata san labarin Imara ba amma ta yi matuƙar tausaya mata. Shekarunta sun yi kaɗan wajen ɗaukar waɗannan matsalolin. Rayuwarta abar tausayawa ce. Wa ta kashe? Wani irin tashin hankali ne ya saukar Wa ta kashe? Wani irin tashin hankali ne ya saukar wa mama, ta ɗago fuskarta tana goge mata hawaye ta ce, "Tell me the truth. Imara, wace ce ke? Me ya samu rayuwarki? Ba ni labari." Lumshe idanunta ta yi, wasu hawaye suka sako mata, ɗan ƙaramin bakinta wanda ya yi jazir da shi duk ya jiƙe. Ta shiga buɗewa cikin wani irin yanayi ta ce, "Zan baki labari na mama. Zan sanar da ke abin da ya same ni da kuma irin tawa ƙaddarar." To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.